Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara nuna mana irin waɗannan ranaku cikin kwanciyar hankali, lafiya da kuma ƙasarmu ta zauna lafiya. Kamar yadda ka tambaya, alhamdulillahi, muna ƙara gode wa Allah kuma muna ƙara roƙonsa. Wannan rana ta zo cikin kwanciyar hankali ana zaɓen nan, kamar yadda muka fita muka ga yadda yanayi yake kuma mu ma muka yi zaɓen. Alhamdulillahi, mun ga ana zaman lafiya, ana zaɓe lafiya. Muna jin kuma labarai a cikin rediyo da talabijin na faɗin tarayyar Najeriya, muna gani kusan ko'ina, ko'ina ana yin zaɓen nan lafiya. Alhamdulillahi, a yi lafiya a gama lafiya shine arzikin ƙasar nan. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kamar yadda muka ce, ni na ƙara ma da cewa ya fi sarkin. Saboda duk abin da za a yi a duniyan nan, in babu zaman lafiya, to abu ba zai yiwu ba. Duk wanda ka gani a ƙasar nan, tun da Allah ya tara mu, mun zama tarayya guda ɗaya, kowa ɗan uwan kowa ne. Bahaushe ɗan uwan Bayarabe ne, Bayarabe ɗan uwan Ibo ne, Bayarabe ɗan uwan Bahaushe ne, Bayarabe ɗan uwan Barbare ne, Bahaushe ɗan uwan Bafulatani ne, Ibo ɗan uwan Bafulatani ne. Kowa dai da ka gani a ƙasar nan tamu ta tarayyar Najeriya yana da alaƙa ko jini, in ba a wancan yaren ba, to a wannan yaren yana da shi. So mun zama uwa ɗaya uba ɗaya 'yan Najeriya. Idan na cuce ka, kaina na cuta. Idan na zage ka, kaina na zaga. Saboda Allah ya tara mu a nan Najeriya, ya ce a nan za mu zauna, kuma ya ce mana kowa ɗan uwan kowa ne. Ai, a addininmu na Musulunci an yi maganar a karɓi ƙaddara mai kyau ko marar kyau. Wannan shine imani cikakke. Idan ka yi imanin ƙaddara ta zo ban samu ba, ka yi haƙuri, to Allah shi ya fi kowa haƙuri, shi ne mai haƙuri. Sakayyar tana wurinsa, ya ce ka yi haƙuri, shi ne mai saka maka. Haka wanda ya samu nasara, shi ma ya gode wa Allah a kan abin da ya ba shi ɗin nan. Ya san zai iya, shi sa ya ba shi. Amma idan muka ƙi yadda da ƙaddara mai kyau ko marar kyau, to a nan matsalar take. So yana da kyau, musamman mu a addininmu na Musulunci, mu yadda da ƙaddara mai kyau da kuma ƙaddara wanda ba ta da kyau. Duk daga Allah suke, kuma Allah ya ce ka yi haƙuri. Shi ne mai haƙuri, shi ne mai haƙuri, shi ne kuma zai saka maka. Ko cutar ka aka yi, in ka yi haƙuri, Allah zai saka maka. So muna kira ga dukkan 'yan takarkaru daga shugaban ƙasa, majalisar dattijai, wakilai da ma gwamnoni da ma na majalisar jiha, a yi haƙuri da abin da Allah ya aiko. Allah ya riga ya yi zaɓensa. Ya riga ya gama. Mu ne 'yan adam ba mu da haƙuri, ba mu da ɗaukan ƙaddara, muke tamu, zan ce ko hayaniya ko ɓata lokacinmu ma za mu ce. Kowa ɗan uwan kowa ne kamar yadda na faɗa. Idan na zage ka, kaina na zaga, don kai ɗan Najeriya ne, ko da ba yarenmu ɗaya ba, amma Allah ya haɗa mu a wuri ɗaya wanda duk mutumin da yake Najeriya ɗan uwan kowa ne. So ina ƙara kira ga dukkan 'yan takarkaru da su yadda da ƙaddara.
Ranka ya daɗe, me fatanka ga wannan sabuwar tasha ta Muhasa ta rediyo da talabijin?
Alhamdulillahi, Muhasa rediyo da talabijin mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da ta tabbata, saboda shi wanda ya assasa ta ya ba mu shawara kafin a buɗe ta, kafin a gina ta, kafin a kafa ta. Kuma mu ma mun ba shi irin shawarwarin da muka ga ya dace domin a gudanar da wannan Muhasa talabijin da rediyo a ƙasa. Abin da za mu ƙara shi ne mu ƙara roƙon Allah ya ƙara bunƙasa wannan tasha da ya kasance ba ma a nan arewacin Najeriya ba, a Najeriya da kuma wajen Najeriya a ce ana jinta. Muna fatan alkhairi a kan kowa da kowa da yake cikin wannan Muhasa talabijin da rediyo yake musu aiki. Muna kuma ƙara kira ga shi shugaban wannan gidan talabijin da rediyo na Musaha, Muhasa, da ya riƙe kowa da kowa da adalci da kuma gaskiya. Kowa yana da abin da zai ba da gudunmawarsa domin wannan gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya bunƙasa a cikin duniya ma gaba ɗayanta. Ma'aikata, kuma ku riƙe aikin nan da gaskiya da kuma adalci. Ku ci gaba da ba wa shugabanni shawara, shugabanni kuma su tsaya su tantance wannan shawara domin a ciyar da wannan gidan rediyo da talabijin na Musaha gaba. Ku kuma ma'aikata ku yi naku bakin ƙoƙari, ku yi ladabi, ku yi biyayya domin wannan gidan rediyo ya ƙara bunƙasa. Shugaba da yake shugabancin wannan gidan rediyo, ka ba wa kowa damarsa daga kan masinja har zuwa sama, a ba su damarsu, a ba su, a saurare su wajen shawara domin su ƙara bunƙasa wannan gidan rediyo na Muhasa cikin yardar Allah. Muna ƙara muku addu'a, Allah ya hore muku abin da za ku taimaka wannan gidan rediyo ya bunƙasa har ya yaɗu a duniya ma gaba ɗaya. Muna farin ciki ƙwarai da gaske. Muna ƙara sa muku albarka da kuma wannan gidan rediyo albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.